Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A ci gaba da wannan aji namu mai matuƙar muhimmanci, ajin da muke bayani akan risalatun fi dima'i tabi'iyyati lin-nisa, risala da take magana akan jini ne na al'ada ga mata. Wannan shine darasi na huɗu daga cikin darussan wannan littafi na Sheikh Salih Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Mun ɗan fara taɓa wannan fasali a karatunmu na makon da ya gabata ko halka da ta gabata, amma yau insha Allah za mu ƙara maimaita farkon fasalin sai mu ɗora domin mu ji daɗin karatun. Haidul hamil, malam ya ce wannan fasalin da zai magana akan hailar mace mai ciki. Algalibul kathir, ya ce galibi mafi yawa, annal unsa, lalle ita mace, idza hamalat, idan ta ɗau ciki, in qata'a damu anha, sai jini ya yanke, ta daina al'ada kenan. Qala al-imamu Ahmad, al-imamu Ahmad rahimahullahu ya ce, innama ta'rifu an-nisa'ul hamla bin qita'id dam, kadai mata suna sanin cewa sun samu ciki ne idan jini ya daina zuwa musu. Idza ra'at al-hamilu dam, idan mai ciki ta ga jini, fa in kana qabla al-wada'i bi zamanin yasirin, idan ta ga wannan jini ne kafin ta haihu da ɗan ƙanƙanin lokaci, kal yawmaini, kaman kwana 2 kafin haihuwan, aw salata, ko kwana 3 kafin ta haihu, wa ma'ahu talqun, ta ga jini yana zuwa tare da ainihin tuƙuƙi irin na naƙuda, fa huwa nifasun, to wannan jinin biki ne, ko da ya fara zuwa kafin ta haihu sai ta daina sallah, ta daina ibada. Idan mace tana dab da ta haihu sai ta fara jin naƙuda, naƙudan nan da ya fara zuwa mata sai ga jini ya fara zubowa, to wannan jinin haihuwa ne, za ta daina ibada. Amma a daidai kan wannan gaba zan janyo hankalin mata. Akwai abin da suke cewa ruwan zaƙi, wanda idan mace ta fara naƙuda to akan zo dab da haihuwanta wannan ruwan zaƙi ɗin ya fara zubowa. To wannan ruwan zaƙi da yake zubowa matuƙar jini bai fara zuba ba, to wannan ruwan zaƙi ba al'ada ba ne, ba kuma jinin biki ba ne, ruwan zaƙi ne bai hana ibada. Illa iyaka wata mata za ta ce, to Allah shi gafarta malam, wannan ruwan zaƙi da ya fara zubowa yana zuba ne faɗiga yake yi ko da yaushe, to yaya za a yi ne sallah? Ga yadda za ki yi sallah. In dai ruwan zaƙi ne kaɗai ya fara zubowa babu jini da ya fara zuba, to in lokacin sallah ya yi sai ki je ki yi tsarki, sai ki sanya audugan mata a gabanki, shi kenan sai ki yi alola, ko da ya ci gaba da zuba sai ki sallanki, wannan ba zai warware miki sallah ba, ba zai ɓata miki sallah ba. Don wata matan takan iya fara zubar da ruwan zaƙi tun da rana, yana zuba tun azahar, tun la'asar, magariba ta yi, isha ta yi, ya zamana ita ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, ba ta yi magariba ba, ba ta yi isha ba, kuma jini bai fara zubowa ba. Don haka mata sai a samu a kiyaye, a gyara wannan, a yi ƙoƙari a samu a yi sallah a duk halin da ake ciki. Allah ya muku albarka. Wa in kana qabla wada'i bi zamanin kasirin, amma idan jini ya fara zubowa mace kafin ta haihu da lokaci mai yawa, aw qabla alwada'i bi zamanin yasirin, ko kuma jinin ya fara zuwa kafin haihuwanta da ɗan ƙanƙanin lokaci, lakin laysa ma'ahu talqun falaysa bi nifasin, amma jinin yana zuba babu tuƙuƙi irin na naƙuda, to wannan ba jinin biki ba ne. A hakan nan za ta yi tsarki ta ci gaba da yin ibada, ta sanya audugan mata. Lakin hal yakunu haidan tathbutu lahu ahkamul haidi, sai dai shin wannan jini ya zamo haila, ya samu hukunce-hukuncen haila, aw yakunu damu fasadin, koko jini ne na ciwo, la yuhkamu lahu bi ahkamil haidi, ba za a yi mai hukuncin haila ba. Fi hada khilafun bayna ahlil ilmi, malam ya ce a nan malamai sun yi saɓani. Wasawabu annahu haidun, malam ya ce abin da yafi zama daidai cewa haila ne, idza kana ala alwajhi almu'tad fi haidiha, inda ya zo a fuskan da aka saba na al'ada, li'anna al-asla fi ma yusibu al-mar'ata min ad-dami annahu haidun. Malam ya ce domin asali game da duk jinin da ya fito wa mace to haila ne, idza lam yakul lahu sababun yamna'u min kaunihi haidan, matuƙar babu wani dalilin da zai hana zaman shi haila. Walaysa fil kitabi was sunnati ma yamna'u haidal hamil, a cikin Qur'ani da hadisi babu inda ya nuna cewa mai ciki ba za ta yi haila ba.
Wa hadha huwa madhhabu Malikin, wannan shine fahimtar al-Imamu Malik wa Shafi'i da al-Imamu Shafi'i, wa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, shine zaɓin Ibn Taymiyyah. Qala fil ikhtiyarat, ya faɗa a wurin cikin littafin shi al-Ikhtiyarat shafi na 30. Wa hakahu al-Baihaqi riwayatan an Ahmad, al-Imam al-Baihaqi ya hikayanto wannan daga al-Imam Ahmad, bal haka annahu raja'a ilaihi, ya hikayanto cewa abin da al-Imam Ahmad ya dawo gare shi kenan. Wa ala hadha fa yathbutu li haidil hamili ma yathbutu li haid ghairil hamili. Dan haka malamai suka ce da hailan mai ciki da hailan mara ciki duk ɗaya ne, illa fi mas'alataini, sai a mas'aloli ne guda biyu hailan mai ciki yake shan bamban da hailan mara ciki. Mas'ala ta farko, at-talaq, wurin saki. Kaga ga ka'ida, fa yahrumu talaqu man talzamuha iddatun halal haidi. Kaga haramun ne duk macen da in ka sake ta za ta yi maka idda, to haramun ne ka sake ta tana yin haila. Fi ghairil hamil, amma banda mai ciki. Idan matarka tana da ciki kuma tana haila, in tana ciki tana da ciki, to nan ya halatta ka sake ta ko tana haila tana da ciki, saboda ita ɗin iddanta zai ƙare ne idan ta haihu, ba da ƙirgan haila za ta yi ba. Wala ya haramu fil hamili, bai halatta ga mai ciki, li'anna talaqa fil haid fi ghairil hamili, domin yin saki a cikin haila ga wacce ba ta da ciki, mukhalifun liqaulihi ta'ala, ya saba wa faɗin Allah ta'ala, fa talliquhunna li'iddatihinna, da Allah ya ce ku sake su lokacin da za su fara idda. Amma talaqul hamili halal haidi fala yukhalifuhu, amma idan mutum ya saki matar shi mai ciki wacce take haila a tare da cikin nata, to kaga wannan bai saba wa nassi ba. Li'anna man tallaqa al-hamil faqad tallaqaha li'iddatiha, dan duk wanda ya saki mace mai ciki ai ya sake ta akan iddanta ne, sawa'un kanat ha'idan am Tehran, duk ɗaya ne haila take ko tana da tsarki. Li'anna iddataha bil hamli, domin ita mace mai ciki tana gama idda ne idan ta sauke wannan ciki ta haihu, ba da al'ada za ta yi idda ba. Walidhalika la yahrumu alaihi talaquha, dan haka ne baya haramta ga mutum ya saki matar shi mai ciki ba'adal jima'i, ko da bayan ya kwanta da ita, bi khilafi ghairiha, sabanin matar da ba ta da ciki. In kana da mata ba ta da ciki ka kwanta da ita, to bai halatta ka sake ta sai ta yi al'ada an tabbatar ba ta da wani ciki. Wannan matsala na farko kenan. Kenan haramun ne mutum ya saki matar shi in tana haila, amma ya halatta mutum ya saki matar shi mai ciki ko da tana haila a tare da wannan cikin. Bambanci na biyu, iddatul hamil la tanqadi illa bi wad'il hamli. Ita mace mai ciki iddanta baya karewa sai ta haihu. Ma'ana inda mutum ainihin yana da matar shi kuma tana yin haila in tana da ciki, sai ya sake ta tana da ciki, sai ta yi haila uku, bata gama idda ba, dole sai ta tsaya ta haihu. Sawa'un kanat tahidu amla, duk ɗaya ne tana haila ko ba ta yi, liqaulihi ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mata masu ciki ajalinsu shine su haihu, idan sun haihu to sun gama idda. Wannan fasali kenan shi ma ya ƙare. Saura fasali na gaba, a wato fitawari'i alal haidi, fasalin da zai magana akan matsalolin da suke bijiro wa haila. Ka gani mun yi magana akan fasalin meye ma'anan haila da hikimar haila. Mun yi magana akan fasalin zamanin da ake ɗauka ana yawan yin al'ada. Sannan kuma wannan fasali na uku zai yi magana akan at-tawari'u alal haidi, abubuwan da suke bijiro wa mace a lokacin da take haila. Malam ya ce at-tawari'u alal haidi anwa'un, abubuwan da ke bijiro wa mace in tana haila nau'i nau'i ne. Al'awwal, nau'i na farko, ziyadatun aw naqasun. Wata mace in tana haila ga al'adan da ta saba yi, al'adan yakan iya ƙaruwa. Aw naqasun, ko kuma ga al'adan ta saba yi, al'adan yana iya tawayuwa ya ragu. Misla an takuna adatal mar'ati sittatu ayyamin, kamar misali Takuna adatul mar'ati sittata ayyamin, al'adan mace ta zamo kwana 6 take yi, fa yastamirra biha damu ila sab'atin, sai ka ga al'adan wani lokaci ya kai kwana na 7, au takunu adatuha saba'a, ko al'adan kwana 7 ne, ayyamin fatatahuru bi sitta, sai ta kwana 6 kuma sai ta ga tsarki. Kenan al'adan mace wani lokaci idan mace ta ga al'adanta ya wuce ko bai wuce ba, to kaga waɗannan abubuwa ne da suke aukuwa ga ainihin mace mai al'ada. Yakan iya ƙarawa da kwana ɗaya, ya kuma kan iya ragewa da kwana ɗaya. Asani na biyu, taqaddumun aw ta'akhur. Wani lokaci al'adan nata yakan zo kafin lokacin zuwa, la'alla ta saba yin al'ada ƙarshen wata sai zo tsakiyan wata. Aw ta'akhurun, ko ta saba yin ƙarshen wata sai ya wuce har ya shiga wani watan. Mislu an takuna adatuha fi akhir shahr, misali ta saba yin al'ada a ƙarshen wata, fatar haida fi awwali, sai ta ga hailan a farkon wata. Aw takuna adatuha fi awwali shahr, ko tana haila a farkon wata, fatarahu fi akhir, sai ta ga shi a ƙarshen wata. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi, malaman yi sun yi saɓani fi hukumi hadainin nau'aini, a hukuncin irin wa'annan nau'uka. Was-sawabu annaha mata ra'at ad-dama fi ha'idin wa fahiya ha'idun. Maganan da yake daidai shine duk matar da ta ga jini to al'adanta ya zo kenan, inda ta ga jini irin jinin haila da irin launin shi da kaurin shi da warin shi da karnin shi, ta ga irin haka yake, to haila ne kawai. Wa mata tahurat minhu fahiya tahirun, duk sanda ta ga ta samu tsarki, ta ga alaman farin ruwa ya zubo ɗin nan, ko bata gama ba ta gama, fahiya tahirun sawa'un, ta zamo mai tsarki. Zadat an adatiha, ko al'adar nata ya haura, am naqasat, ko kuma ya ragu. Wa sawa'un taqaddamat am ta'akkarat, duk ɗaya ne, wannan al'adar nata ya karu ne ko ya zo da wuri ne ko kuma ya zo a jinkirce, ya zo latti. Wa sabaqa dhikru dalili ala dhalika, dalili ya riga ya gabata akan haka, fil fasli qablahu, a fasalin da ya gabata, haithu allaka shari'u ahkam al-haid, domin ita shari'ar musulunci ta allaka hukunce-hukuncen haila ne bi wujudihi. In an ga jinin haila to ana haila, in ba a ga jinin haila ba ba a haila. Wa hadha madhhabu Shafi'i, wannan shine mazhaban al-Imam Shafi'i, wa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wannan shine zabin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa qawwahu sahibul haidi, a sahibul Mughni. Al-Imam Ibn Qudama ya ƙarfafa wannan zance a cikin littafin al-Mughni fihi, wa nasarahu, ya taimakawa wannan fahimta. Wa qala, ya ce law kanat al'adatu mu'tabara ala al-wajhi al-madhkur, inda a ce al'ada ake kulawa yadda aka ambata fil madhhabi, la bayyanahu an-nabiyyu, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana li ummati, ga al'ummar shi, wala ma wasi'ahu ta'khiru bayanihi, da kuma ba zai iya jinkirta bayanin ba, idh la yajuzu ta'khirul bayani an waqtihi, dan bai halatta a jinkirta bayani har lokacin shi ya wuce. Wa azwajuhu wa ghayruhunna minan nisa'i, matan annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran matan musulmi, ya hatajna ila bayani dhalika, suna buƙatan bayani fi kulli waqtin, a kowane lokaci. Falam yakul yaghfala bayanuhu, kaga kenan bayanin annabi ba zai gafala ba, ko kuma ba zai ainihin bar bayani ya ƙi ba. Wa ma ja anhu sallallahu alaihi wasallam dhikrul ada, ka gani a hadisan da ya zo ba ambaci ambatan al'ada ba, wala bayani ha ko bayaninta, illa fi haƙƙil mustahadati la ghair, sai a haƙƙin mai jinin istihala, jinin ciwo, banda waninta. Annau salis, nau'u na uku daga abubuwan da ke aukuwa wa mace mai haila, sufratun au kuduratun. Wani lokaci mace tana haila sai ta ga jinin hailan nata ya kuma tsinke, ya zama fatsi-fatsi kamar an wanke nama, ko kuma sai daga jinin hailan nata ya koma wani gurɓataccen ruwa kamar ruwan kamar an jiƙa bombita, bi haythu tara dama asfar. Wani lokaci sai ta ga jinin ya zama fatsi-fatsi kama aljiruhi, kamar ruwan ciwo, aw mutakaddiran, ko kuma lokaci ta ga ruwan ya gurɓace, bayna sufratu was sawadi, ta zamo ta ga ruwan ba fatsi-fatsi ba, ba baki ba. Fa hadha in kana fi athna'il haidi. To idan irin wannan ya auku wa mace tana tsakiyan haila, sai ta ga jinin hailan ya tsinke kuma ya zamo kamar an ɗauraye nama, aw mutusulan biyu, ko kuma kwanakin hailan nata ya zo ƙarshe, Qabla tuhuri, kafin ta yi tsarki sai ta ga jinin ya rage kauri, ya tsinke, ko kuma ya zama wani gurɓataccen ruwa, fa huwa haidun, to yana nan a matsayin shi na haila. Nasbutu lahu ahkamul haidi, ko kuma a nusbitu lahu ahkamul haidi, za mu tabbatar mai da hukunce hukuncen haila. Wa in kana ba'da tuhuri, amma idan mace sai ta gama al'adanta, ta saba tana al'ada kwana 5, ta gama kwana 5 ɗin nan, ta ga farin ruwa ya zubo mata daga al'auranta, alaman tsarki. To bayan ta yi tsarkin, ta yi wanka, kuma sai ta ga wani ruwa na zubowa kamar an ɗauraye nama, falaisa bi haidin, wannan ba al'ada ba ne tunda bayan ta yi tsarki ne. Liqawli Ummi Atiya, domin Ummu Atiya radiyallahu anha ta ce kunna la na'uddu as-sufrata wal qudrata ba'da at-tuhuri shay'an. Ta ce in dai mun yi tsarki, mun ga alaman tsarki, daga baya bayan mun yi wanka sai wani ruwa fatsi-fatsi ya zo, ba mu ɗaukan shi a matsayin komai, muna ci gaba da ibadan mu ne. Ina fata an fahimci wannan ya ku yan uwa mata. Rawahu Abu Dawud bi sanadin sahihin, wa rawahu aidan al-Bukhari biduni qawliha ba'da at-tuhuri, lakinnahu tarjama lahu bi qawlihi babu sufrati wal qudrati fi ghairi ayyamil haidi. Malam ya ce babin da ya magana akan ainihin wani ruwa fatsi-fatsi ko wani gurɓataccen ruwa a kwanakin da ba na haila ba. Qala fi sharhihi Fathul Bari, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari ya ce yushiru bi dhalika ila al-jam'i bayna hadisi Aisha al-mutaqaddim fi qawliha hatta taranna qassata al-bayda. Wannan yana haɗa magana ne, wannan babi da al-Imam al-Bukhari ya buɗe ya kawo hadisin Aisha ne da take cewa alaman tsarkin mace shine ta ga farin ruwa ya zubo mata. Wa bayna hadisi Ummi Atiya, da hadisin Ummu Atiya kuma al-madhkuru fil babi, wanda aka ambata, bi anna dhalika ai hadisu Aisha mahmulun ala ma idza ra'at as-sufra wal qudra fi ayyamil haidi. Wa shi hadisin Aisha yana magana ne akan idan mace ta ga ruwa fatsi-fatsi a cikin kwanakin da take cikin al'ada, to tana nan a matsayinta na mai al'ada, ba za ta fasa ba. Wa amma fi gairiha, amma idan ba kwanakin al'ada ba ne, fa alama qalat Ummu Atiya, to kaga nan za a koma abin da Ummu Atiya ta faɗa. Intaha. Wa hadisu Aisha, hadisin Aisha radiyallahu anha alladhi ashara ilayhi huwa ma allaqahu al-Bukhari jaziman bihi, shine abin da Bukhari ya ta'aliki ya tabbatar da shi qabala hadal babi, kafin wannan babi, ya ce annan nisa, lalle mata, kunna ya ba'athna ilaiha bidurja. A lokacin Sayyida Aisha radiyallahu anha, mata sukan aika wa Sayyida Aisha da tandu, shay'un tahtashi bihi almar'a li ta'rifa hal baqiya min athar al-haid shay'un fiha al-kursuf. Wannan tandu sai su sanya auduga a ciki, fihi sufura, audugan da ɗan fatsi-fatsi. Fataqulu, suna aika wa Aisha radiyallahu anha, matan Madina in al'adansu ya zo ƙarshe suna so su yi wanka su yi sallah, ba su ga alama ba, sai su dangwala su gani akwai jini ko babu. To in suka ga jinin ba mai kauri ba ne, sai su sanya a cikin tandu, sai su aika wa Aisha radiyallahu anha su ce mata kin ga abin da muka gani, za mu iya yin wanka mu yi sallah? Fataqulu, sai Aisha radiyallahu anha ta ce musu la, kar ku yi wanka, kar ku yi sallah, la ta'ajalna, kar ku yi gaggawa, hatta taraina alqassata albayda, har sai kun ga farin ruwa ya fara zubowa, shine alaman da ke nuna cewa lalle hailar ku ta yanke. Wal qassatul bayda'u, abin da ake nufi da alqassatul bayda'u, ma'un, ruwa ne, abiyadu, wani fari, ya dafa'uhu rahim, wanda mahaifa ke tunkuɗo shi, inda inqida'il haid, idan haila ta ƙare. To wannan kaga yana ɗaya daga cikin abubuwan da mata ke fuskanta. Mata ku fahimci wannan abu da kyau. In dai kina cikin haila, baki riga kin ga alaman tsarki ba, sai kika fara ganin wani fatsi-fatsi yana zubowa, jinin hailan ya tsinke ya canza, to wannan kada ya sa ki yi wanka, ki yi haƙuri har sai kin ga alaman tsarki. Hakan nan idan mace ta gama al'ada, ta ga farin ruwa ya zubo mata, ta je ta yi tsarki, ta yi wankan tsarki, bayan ta yi wankan tsarki kuma sai tana ganin wani ruwa kamar an wanke nama ko kamar ruwan bombita yana zuwa mata bayan ta yi tsarki, to wannan ba al'ada ba ne, ta ci gaba da ibadanta. A nau'in rabi, nau'i na huɗu daga cikin abubuwan da ke faruwa wa mata, kamar yadda malam ya magana abubuwan da ke aukuwa wa mace mai haila, malam ya ce da akwai taqattu'un fil haidi, Hailan mace zo ya dinga yayyankewa. Bi haythu tara yawman daman, yau ta ga jini, wa yawman naqa'an, gobe ta ga tsarki, wa nahawu dhalika, ta ga irin wannan. Fa hadani halani, to irin wannan fa iri biyu ne. Alhalul awwal, hali na farko, an yakuna hadha ma'al unsa da'iman kulla waqtiha. Wata macen kaga Allah ya jarrabe ta da wannan ko da yaushe jini yana, yau ta ga jini, gobe ta ga tsarki, yau ta ga jini, gobe ta ga tsarki, ita kullun tsawon watan haka rayuwanta yake. Fa hadha damu istihadatin yathbutu liman tarawa hukumul istihada. To wannan jini ya zamo jinin istihala kenan. Za mu yi magana a kan shi a nan gaba in Allah ya yadda. Don haka hukuncin da za a bashi hukuncin jinin istihala, ma'ana ita matar da yau tana haila, gobe tana tsarki, yau tana haila, ita gaba ɗaya watan shekaran gaba ɗaya haka yake ƙare mata, yau tsarki gobe ba tsarki, yau tsarki gobe ba tsarki, abin haka yake a kakkatse. To za mu zo mu bayani a kanta a nan gaba insha Allah. Alhalu sani, hali na biyu, Allah ya kuna mustamirran ma'al unsa. Wata matan ka gani wannan wasa da jini yake mata ba dindindin ba ne. Bi annaha ya atiha ba'd alwaqt, wani lokaci kaga hakan ya faru, wa yakunu laha waqtu tuhurin sahihin, kuma ga tana da lokacin tsarki ingantacce. Faqad ikhtalafa al-ulama'u rahimahumullahu fi hadha an-naqa. To nan ne malamai suka yi saɓani wannan tsarkin da ya zo mata na menene, hal yakunu tuhuran aw yustahabbu alaihi ahkamu aw yansahibu alaihi ahkamul haid. Shin a wannan dan tsarkin da ta samu tana cikin haila sai jinin ya ɗauke ta ga tsarki, shin wannan tsarki ne ko hukuncin haila na kan shi? Fa madhhabu Shafi'i, mazhaban al-Imam Shafi'i fi asahhi qawlaihi, a cikin mafi ingancin zantuttukan shi guda biyu, annahu yansahibu alaihi ahkamul haid fa yakunu haidan. Al-Imam Shafi'i ya ce mace ce tana yin haila na kwana 5, sai ta kwana 1 haila, kwana 2 haila, kwana 3 haila, sai kuma ta wuni jinin nan bai zo ba kwata-kwata, ya ɗauke ya kafe. Sai kuma washe gari hailan ya ƙara zuwa, wannan kafe wanda ya yi bai da hukuncin tsarki, ba za ta rama sallan da ba ta ba a ciki, kawai shi ma duk cikin haila ne. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wannan shine zaɓin Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa sahibul Fa'iq, da littafin da ma'abocin littafin al-Fa'iq, wa madhhabu Abi Hanifa, wannan ne mazhaban al-Imam Abi Hanifa. Wa dhalika li'anna al-qassata al-bayda, saboda wannan farin ruwa la tura fihi, ba a gani a ciki. Wa li'annahu law ju'ila tuhuran, domin da an ɗauke shi matsayin tsarki, lakana ma qablahu haida, da abin da ya zo kafin shi haila ne, wa ma ba'dahu haida, abin da ya zo bayan shi haila ne, wala qa'ila bihi, kaga babu wanda ya ce haka. Inda za a ce mace in tana haila kwana 5, sai ta kwana 3 tana haila, sai jinin hailan ya ɗauke gaba ɗaya ya bushe, sai muka ce wannan tsarki ne. Sai kuma wani hailan ya ƙara zuwa muka ce wannan haila ne, to ma'ana ta yi haila biyu kenan. Kaga wannan babu wani malamin da ya faɗa haka. Wa illa lan qadatil iddatul qar'i bi kamsata ayyamin. Ka gani in muka ɗauke shi a haka kenan mace tana iya gama iddanta a kwana 5. Kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa li'annahu law ju'ila tuhuran la hasala bihi harajun wa mashaqqa, inda an ɗauke shi matsayin tsarki da wannan abu ya zamo mai tsanani. Saboda haka a taƙaice abin da muke faɗa a nan wurin shine, mace idan tana al'ada kwana 5, kwana 6, kwana 7, kwana 8, sai ta kwana 3 sai jinin ya ɗauke, ta ga ta bushe ƙaƙab babu wani alaman jini, washe gari sai kuma hailan ta dawo, to wannan ɗauke wanda ya yi ba tsarki ba ne, duk cikin kwanakin haila ne. Idan Allah ya kai mu darasi mai zuwa zan ƙara ɗorawa daga nan inda na tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da ilimin da muke ji. Wannan malami da ya wallafa wannan littafi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Ma'aikatan wannan gida na TV da wanda yake ɗaukar nauyin shiri da duk sauran al'umma da suke taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.